Bakwai tashar al'umma a bar alfaharin.
Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirin a kan lokaci. Wannan ce ƙaddarar mu kashi na 93. Bayan sati ɗaya da yamma, Ummita na zaune a falo kan doguwar kujera tana kallo, wanda a zahiri ba kallon take ba, tunani take mai zurfi. Gaba ɗaya zuciyarta ta amince mata da saka hannun Suhaima gurin zubewar cikinta. Ba wai mafarki ne kawai ba, akwai lauje cikin naɗi. Duk randa ta yi mafarkin Suhaima sai cikinta ya fita, kuma ba ta mafarkinta sai idan tana da ciki. Ta yi shiru, tunani ya ƙi barin zuciyarta. Tana cikin wannan tunanin Ma'aruf ya shigo. Ya wuce ta a haukace, bata ga shigowarsa ba sai sautin muryarsa ta ji yana kiran sunanta. Subaya! Ta zabura ta miƙe, jikinta na rawa tana furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un saboda faɗuwar da gabanta yayi. Ta shiga ɗakinta, nan ta iske shi tsaye, jijiyoyin kanshi da jikinsa duk sun yi mimmike, idanun shi sun yi jajir tamkar rawashin wuta, yana zara ido. Cike da tashin hankali ya damƙi wuyanta. Munafukar Allah, muguwa mai yi wa kanta baƙin ciki. Yau asirinki ya tonu. Ta firgita tana ƙoƙarin cire hannunsa a wuyanta. Jikinta na wani irin rawa, sai da ya ga idanuwanta sun yi waje sannan ya sassauta riƙon da ya yi mata. Ya ingiza ta baya, ta yi taga-taga ta faɗi. Allah ya taimake ta ta tsaya bisa ƙafafunta tana fidda numfashi. Lafiya, me na yi maka? Ta yi maganar da ƙyar tana shafa wuyanta. Ta samun natsuwa bata ƙarasa ba saboda wani gigitaccen mari da ta ji ya sauka akan kuncinta. Kafin ta yi wani yunƙuri ya sake ɗauke ta da wani marin mai rai da lafiya a kyakkyawar fuskarta. Take ta gigice ta nufi hanyar bayi a madadin ta nufi ƙofar fita daga ɗakin. Ya yi sauran janyo ta ta makale a jikin shi tana kuka. Don Allah kar ka sake mari na, kunne na zafi yake min, ka faɗa min abin da ne maka. Kiwa mutane shiru, munafuka shashasha. Ya riƙe kafaɗarta da ƙarfi, jikinsa na rawa. Don girman Allah ka yi haƙuri, idan wani laifi ne maka, wallahi ba zan sake ba. Ya tura ta baya ta faɗa saman katifa. Ya ɗaga ƙafarsa ɗaya a gefen katifa ya zaro mata ido, kana ya lalabo kwalin Postoniyo 1 da 2 har da 3 ya watsa akan fuskarta. Wannan maganin menene? A gigice ta miƙe ta ɗauki maganin tana dubawa, kana ta shiga girgiza masa kai. Dan bata fahimci komai ba. Kin bani mamaki kuma kin cuce ni, amma ba ni kika cuta ba, kanki kika cuta. Kowa na tausaya miki, ashe ke kin san abin da kike, kallon mu kawai kike yi, muna asarar hawayen mu da kuɗin mu. Wayo ke ce kika sha maganin zubar da ciki saboda daƙiƙanci irin naki. Wallahi daƙiƙi ƙwaƙwalwarki bata faɗa miki gaskiya ba. Da kin san tsawon shekarun da mama da abba suka yi a duniya suna neman haihuwa. Wallahi ko cikin shege kika yi zaki bar shi bare na halal. Take ta sama ganin ɗakin na jujjuyawa da ita, idanunta suka dinga ganin bibbiyu. Jikinta na rawa ta sauko ta zube gaban shi. Ka yarda da ni yaya, wallahi ban taɓa shan wani abu dan na zubar da ciki ba. Ban taɓa ganin wannan maganin ba sai yau, na rantse maka da girman Allah ban san yadda zan zubar da ciki ba. Ya watsa mata harara cike da jin haushinta. Min shiru da fuska biyu kawai. Kin sa na rasa cikin ƴaƴana na farko. Kin zubar min da yadda Mina ta ce kar ki zubar. Tai ta baki haƙuri sai da kika ga bayan rayuka biyu. Yanzu kuma kina zubar min da ciki saboda baƙin ciki. Me na yi miki da na cancanci wannan hukuncin daga gare ki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji kawai take furtawa tare da sake ɗaukar kwalin maganin tana dubawa. Ban ga amfanin zamana da ke ba, gara na sawwaƙe miki ki je ki auri wanda zuciyarki ke so. Ta yi saurin miƙewa ta rungume shi a jikinta. Kar ka min haka yaya, kar ka sake ni, kar ka yanke hukunci cikin fushi. Allah baya son haka. Ta riƙe fuskar shi da hannuwanta duka. Ban taɓa ƙin haɗa zuri'a da kai ba. Kai ɗin kamilin mutum ne mai daraja a idanuna. Me ya riba na dan na zubar da gudan jini na da naka? Wallahi sharri ake son mu. Bai da masaniyar da zan zubar da ciki. Ya mata wani kallon banza cike da jin haushinta. Ke yi da ni mijina, kalli cikin ƙwayar idanuna. Subai'a ta yi maka kama da wacce za ta iya kashe ko ƙadangare ma bare ɗan mutum kuma jininka, jinina. Zan yarda tunda idanuna sun gane min kin ha'ince ni, kin zalunci rayukan da ba su ji ba ba su gani ba. Ta sake kankame shi a jikinta ganin zai zare ta. Cikin sheshshekar kuka ta ce, don Allah ka ji tausayi na, ka tausaya halin da mahaifiyata za ta shiga idan ka sake ni. Don Allah, don Allah ka yi bincike kafin ka yanke hukunci saki a kaina, kada ka zo daga baya kana da ka sani. Ya Allah ka fahimtar da mijina ya fahimce ni, wallahi ba ni da masaniyar laifin da yake tunkumata a kai. Allah duk wanda yake son haɗa ni da mijina, Allah kai gaggawan yin maganinsa. Allah idan ina da sa hannu cikin zubewar cikin jikina, Allah. Shiru ta yi sakamakon fuske ta da yayi a jikinsa yana huci. Ki yi min shiru ma kira mace amana, ko mama ta ji abin da kika yi sai ta tsine miki tare da yin Allah wadai da ke. Ya fice ya bar ɗakin zuciyarsa kamar za ta tarwatse. Da sauran Suhaima ta juya a guje ta koma part ɗinta yana hakin gudun da ta yi.
Ya shigo yana mazurai, maganar ki gaskiya Suhaima, wallahi na ga kwalin maganin yarinyar nan ta yaɗe tana cutata. Ai kai ne ka yarda da ita, bayan wannan fa har maza take kawowa gidan nan. Duk da kake ɗaki na, ita kuma tana tare da tsohon saurayinta. Bari na nuna maka ma ka gani. Ta kunna wayarta ta shiga bidiyo, sai ga hoton Hafiz Almustapha ya bayyana yana zaune a kan gadon Ummita. Jikinsa babu kaya, daga shi sai boxer, yana murmushi. Can sai ga Ummita kwance da rigar bacci iya cinyarta. Yayi mutuwar tsaye, jikinsa na rawa. Ta sake lalubo wani bidiyo, still Hafiz ɗin ne yake sandar shiga parts ɗin Ummita. Wani irin ihu Ma'aruf ya yi tare da ƙwace wayar ya wurgi da ita akan tiles. Kenan haukan banza nake, cikin ma ba nawa ba ne. Yayi magana ita ma yana da makoshinta. Me yasa baki faɗa min ba sai yau? Ni ma mai gadi ne tana aikinsa don shigo da Almustapha. Ka tambayi mai gadi, yana shi kuma ya ce yana jin tsoron faɗa maka. Ya wujijjiga ta, yayi jifa da ita, ya buga kanta da bango kamar ita ce Ummita. Ta dawo ta zube ƙasa, take bakinta da hancinta ya fashe. Ta saki wani ƙara. Sorry, ya faɗa cikin tsananin tashin hankali. Dole na rabu da yarinyar nan. Haƙuri kawai mama za ta yi. Dama na san ba tun yanzu ba zuciyarta Hafiz take so. Ya sake fita a matuƙar haukaci. Yana fita ta miƙe, bata damu da raunin da ta ji ba, ta soma tiƙar rawa da shewa. Yau yarinya dole ki kwanan gida. Kwana jikin Ma'aruf ya ƙare. Ta kira Hajiya Rahama, yayanmu gobara fa ta kama da wuta a gidana. Ki ce bam ya tashi kenan. Tashin ma ba ne, yau dai na huta, za a koma gidan gyatuma. Ke hira waya ba za ta yi ba, bari na zo. Kaga kam yau akwai kwaso shoki. Ta kasa wayar tana kwanciya akan kujera. Wayyo Allah daɗi. Fatsin Ummita ya koma ya iske ta tana gasgar kuka. Ki tashi mu je, dan idan na ci gaba da kallon ki zan iya kashe ki. Bata masa ba, ta zura hijab ɗinta ta fito, bakinta na ambatan sunan Allah. Kai tsaye gida ya wuce yana fakin ya fito. Ya shiga fatsin mama, ita kuma ta wuce fatsin Hajiya Umma. Mama na kwance akan kujera tana ganin shigowarsa ta yi saurin miƙewa saboda tsananin tashin hankalin da ta hango tare da shi. Da hanzarinta ta kamo hannunsa, lafiya baba? Bai iya amsa mata ba, ya kifa kanshi akan gwiwarta ya shiga kuka har da shashsheka yana cewa, Mama, Ummita ta cuce ni, ta ha'ince ni, ta ci amanar zuciyata. Baba, mai Ummita ta yi maka kake faɗin irin waɗannan maganganun? Jikinsa na rawa ya ɗago idonsa yana kallonta. Idanunsa da zafafan ƙwalla, kansa kuwa wani irin sara yake tamkar ya rabe gida biyu. Gaba ɗaya ta sake ruɗewa, ta kai hannunta tana goge masa hawayen da ke zubowa a fuskarsa. Tana cewa, don Allah ka faɗa min abin da ke faruwa, hankalina ya yi bala'in tashi. Ya sake watsa mama jajjayen idanun shi, muryarsa a kausashe ya ce, Ummita. Ummita na kama dumu-dumu da laifin zubar da ciki ta hanyar shan ƙwayoyi, tare da aikata abu mafi muni da ƙasƙanci a rayuwar aurenmu, gayyatar Hafiz Almustapha har cikin gidana da zummar keta haddin. Dakata, Hajiya Umma ta katse shi ta hanyar faɗa haka tare da ƙarasa shigowa falon riƙe da hannun Ummita take wani irin kuka mai haɗe da shashsheka. Wannan maganar banza ce kuma ƙarya ce, har abada Subai'a ba za ta taɓa aikata haka ba. Makirci kawai ake son haɗa mata tare da kawo rayuwar aurenta tsaiko. Yau ka san halinta da har da ƙiƙi ƙwaƙwalwarka ta kasa ƙaryata wannan mummunar aika-aika? Ka sani na sani, kowa ma ya san halin Ummita, ba za ta taɓa aikata wannan mugun aikin ba. Tana budurwa ma bata aikata zina ba sai da igiyar aurenta, ko ba a cikakkiyar budurwa ka same ta ba. Bai kamata ka amincewa zuciyarka da ta aikata haka ba. Bare na san ƙarya ne, kai ne ka fara sanin ta ɗiya mace. Ta ƙarasa maganar cikin fushi tana watsa masa kallon banza. Zaune kawai mama take akan kujera, jikinta na wani irin kyarma, hawaye kuwa tuni sun gama wanke mata fuska. Wannan hawayen da Ma'aruf ya gani ya sa jikinsa ya kama rawa, ya shiga girgiza mata kanshi yana sake riƙe yatsun hannunta gam. Tsoro da matsanancin firgici ya ga ya bayyana a fuskarta, yayin da a zahiri yake iya hango yadda zuciyarta ke bugawa da ƙarfi. Zara hannunta ta yi cikin nashi ta shiga share hawayenta. Muryarta na rawa ta ce, Hajiya Umma, kar ki ce haka, kar ki ƙaryata shi, dan baki san abin da ƙwayar idanun shi suka gani masa ba. Dan dakata Maryam, bana son irin wannan magana da ba daɗin ji, bana son jin komai daga bakinki. Ta yi maganar da ƙarfi wanda hakan ya janyo hankulan mutanen da ke cikin gidan. Kafin ka ce me, duk sun hallara tare da yin zuru-zuru, fuskokinsu ɗauke da alamun tambaya. A matuƙar haukace Hajiya Umma ta yi kanshi ta ce, tashi tashi daga gaban mahaifiyarta, tantiri mara kunya da bai san abin arziki ba. Tashi na ce, ɗan iska! Ta yi maganar jikinta na rawa kuma sannan a tsawace, tare da cakuma wuyan rigar shi ta miƙar da shi tsaye bisa ƙafafu. Ɗauke shi da wani mari har biyu a jere, tana huci tana ƙoƙarin kai masa wani marin. Mama ta yi saurin miƙewa ta riƙe hannunta, don girman Allah ki bar shi haka. Wallahi na san haka kawai baba ba zai faɗi abin da ya faɗa ba a yanzu akan Ummita. Ya kamata ki nutsu a yi bincike domin gano inda gaskiyar take. Bai kamata ki dinga yanke hukunci akan ra'ayinki ba.
Maryam, na ce ba na son jin irin wannan maganar mai barazana da rayuwarmu. Ki daina ma tunanin abin da ya faɗa gaskiya ya faɗa. Tana girgiza mata kai, ba zan taɓa yarda ba, wannan sharri ne da makirci aka yi mata. Nan nauyin ajiyar zuciya mama ta sauke tare da tsura mata ido. Wani irin soyayya Hajiya Umma ke mata? Ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, iyakar abin da za ta mata kenan. Ki daina asarar hawayenki a banza, don ko bindiga za a ɗaura min a wuya ba zan taɓa amincewa. Shi wannan ɗan iskan zaki wa gargaɗi ya ƙaryata abin da ya faɗa yanzu kafin ya sa zuciyata ta buga. Ganin yadda ranta ya ɓaci ya sa Hajiya Umma ta kamo ta ta zaunar da ita akan kujera tana huci. Ransa a matuƙar ɓace yake kallon mutanen da ke tsaye a gurin. Abba, Injiniya, Hajiya Saudat, Mama da Umma. Ga ta nan tsaye a gaban ku. Ku tambaye ta idan ƙarya na yi mata. Ku tambaye ta ban kama ta da laifin da nake tuhumar ta da shi ba. Ku tambaye ta ƙarya ne ban ga maganin zubar da ciki a ɗakin ta ba. Ga ta nan bata gayyato Hafiz Almustapha gidana da sunan aikata Tas Hajiya Umma tashi daga zaunen da take ta sake gigitaccen mari har uku a jere. Idan ka sake danganta min yarinya da wannan kalmar sai na tsine maka albarka. Ya shigo tare da juyawa inda Ummita ke tsaye tana wani irin kuka mai taɓa zuciya. Fuskarsa a cike da hawaye yake kallonta, idanuwanshi sun yi jazir tamkar garwashin wuta. Takowa ya a hankali har inda take tsaye, akan idanunki ake ƙaryata abin da na tabbatar da gaskiya ne. Zuba masa fararen idanunta ta yi waɗanda suka koɗe tsabar kuka, tana kallonsa tana jin zallar ɓacin rai na ratsa ta. Hawaye na gangarowa bisa kuncinta. Ji take duk duniya Ma'aruf ya gama tozarta ta, ya gama wulaƙanta ta tunda ya danganta ta da laifin zubar da ciki sannan da laifin aikata zina da aurensa. Ta yaya za ta aikata hakan gare shi? Me take nema a rayuwarta da har za ta aikata laifin da yake tuhumarta da shi? Bata rasa komai daga gare shi ba. Wani abin da cikakken namiji mai lafiya zai wa matarsa yana mata, yana gamsar da ita 100%, ita kuwa me zai kai ta aikata hakan gare shi? A hankali ya sake matsowa gabanta yana kallonta yadda hawayen idanunta ke ci gaba da zuba. Ya kai hannuwansa duka ya tallabo fuskarta. Me na rage ki da shi da kika zaɓi aikata min haka? Me wani namijin zai miki da ni mijinki ba zan iya yi miki ba? Me yasa kika min haka, Subai'a? Yanzu na sake tabbatar wa kaina ba za ki taɓa ƙaunata ba a rayuwarki. Ya ƙarasa magana yana kai hannunta daidai saitin zuciyarsa. Ki saurara ki ji yadda zuciyata take jin zafin abin da kika aikata mata. Alhalin bata rage ki da komai ba. A nan zan dakata a madadin Aisha Bagudu. Ni Jidda Bagudu nake cewa kasance da ni a shiri na gaba.